Assalamu alaikum warahmatullah. Fatan barka da sallah ga dukkanin yan uwa ga baki ɗaya. Allah ya maimaita muna, Allah ya karɓi ibadojinmu. Dangane da rikicin da ke faruwa a yammacin Asiya, wanda yau muna rana ta 22 da fara shi. Ya kamata kowa ya sani cewa bayan buƙatar da sakataren yaƙi na Amurka ya je ma majalisar dattijai da ita ta neman a bashi dala biliyan 200, kuma ya faɗa musu cewa zai yiwu figures, wato lambobin da ya zo nema, su ƙara canjawa. Ta bayyana ga kowa cewa, ko kuma wannan alama ce babba da ke nuna cewa suna tunanin yakin nan su kai shi watanni. Sannan kuma daga ciki za a iya fahimta cewa suna tunanin yakin nan za su zo da sojojin ƙasa kamar yadda Iran ke ta jira. To alhamdulillah, bayan taimako da tallafi da Iran ke samu daga gaibi wanda ya iya rike ƙasar, kuma su ma a ƙasa sun shirya, saboda dama ayar Alƙur'ani cewa ta yi "in tansurullah", which means sai an yi wani aiki kenan sannan yansurkum ta faru. Don haka ba abu mamaki ba ne daga nan zuwa wata 3 a tarar da Jamhuriyar Musulunci ta ƙone gabaki ɗaya dukkanin rijiyoyi da kamfanoni na mai da ke yankin yammacin Asiya gaba ɗaya, ta yadda zai zama kwata ɗigon mai kwara ɗaya ba zai ƙara fitowa daga yankin nan ba. Haka su ma ba abu mamaki ba ne a tarar da cewa su ma an ƙone nasu. Lalle akwai yiwuwar, ga dukkan alamu tabbas akwai hasashen cewa man yammacin Asiya nan da wata 3 ɗigo ɗaya ba zai fito daga wannan yankin ba. Ba sai an faɗa mutane karon nan Iran ba da wasa take yi ba. To balle kuma yadda idan aka diran ma Iran za ta diran musu, to Isra'ila ita ma tana burin ganin haka nan ta faru, kamar da muka yi bayani a cikin bidiyoyin mu guda biyu da suka wuce. Dalili kuwa, ta san wannan kadai ne zai raba Amurka daga wannan yankin domin ta ji daɗin miƙe kafafunta. Mutane da yawa suna mamaki in aka ce Isra'ila na burin Amurka ta bar cikin Larabawa bayan ta gama da Iran. Lalle haka ne, lalle haka ne, saboda madamar Amurka na cikin wannan yankin, ita ba za ta miƙe kafafunta bai da ya kamata. Wannan yana da kyau mutane su san da wannan. So wannan zai faru, Iran da ƙasashen Larabawa da Isra'ila da Amurka, faɗa zai yi tsanani ga dukkan alamu a nan a satukan da za su zo a nan gaba. Za su ƙone cibiyoyin man Iran, ita ma Iran za ta ƙone nasu. Sai dai abun takaici shine wannan faɗan na regional ne har yanzu. Abu ne sa muke kiran karatun mu wannan da muke yaƙi uku a cikin ɗaya. Akwai hannaye da dama da ke cikin faɗan nan, kowane hannu da nashi manufar da ya sa ya shiga. Wani bai wuce yana so faɗan ya tsaya ƙasa da ƙasa ba, wani ya shigo faɗan nan domin ya game region, wani kuma suna ingiza faɗan nan ne a matsayin shi na murhu ɗaya daga cikin murahu uku da ake son a ɗora tukunyar yakin duniya na uku da shi, kamar yadda muka yi ta bayani da a cikin rubutuka da bidiyoyi. To abun takaici shine idan muka dibi hannaye nawa ne ke cikin wannan faɗan daga US, za mu tarar akwai neoconservatives a ciki, akwai Christian Zionist a ciki, akwai lobby ɗin Isra'ila a ciki. Waɗannan camp ɗin guda uku a yamma su ne suka haɗu suka kunna wannan rikicin. A Isra'ila kuma akwai ultra Zionist ne da kuma waɗanda suke liberalist, waɗanda addini bai dame su ba, su ne Orthodox Jews, ba su goyon bayan wannan fada. A yankin ƙasashen Larabawa kuma mafi yawanci akwai rubabbun shugabannin Larabawa waɗanda ke bada kuɗin wannan yakin, sai kidahuman ruɗaɗɗun malamai waɗanda ke ingiza sarakunan suna ƙara zuga su cewa ai wannan yakin. Wato gaba ɗaya hannayen da suka bayyana yanzu a cikin yakin nan hannaye ne na wakilci, ba asalin har yanzu asalin shaiɗanun da suke kunna wutar yaƙe-yaƙe a cikin duniya har yanzu hannunsu bai fito cikin yaƙin nan ba, in ban da Sahiyunawa. Ina liberalawa, ina neoliberalist, ina globalist a Amurka, a camp ɗin Amurka? Ba su shiga ba. Wannan ne dalilin da ya sa EU bata shiga yakin nan ba, domin cibiyar globalist yanzu ta ƙare ne a Ingila da France da Germany da Italiya, haka haka, amma dai waɗancan guda uku da kuma waɗannan ai dama su ne EU. Wato globalist sun ɗan ja baya, suna jiran waɗannan ƙananan hannayen su gama cinye kansu sannan su kuma su shigo. To wannan ne kawai ɗan abin damuwa game da wannan rikicin, amma ba don da shi ba sai mu ce Ko da za a yi wata 3, to Iran ta gama nasara. To amma kuma bayan wata 3 din kuma, ko kuma wata 6, Allahu alam, in ma an yi numfashi, to babbar girgiza da za ta fara, saboda asalin rikicin duniyan nan zai yi kamari ne ya kai peak a 2027 ga dukkan alamu, kamar da duk tsare-tsaren masu jiran su kafa gwamnatin duniya, gwamnati ɗaya a cikin duniya, suka gama tsari, wato 'yan Great Reset kenan, camp ɗin Great Reset, masu neman su yi babban garan bawul. So koma dai mai suka shirya, koma mai suke kitsawa, Allah yana nan, kuma a kowane lokaci zai dafa ma waɗanda aka zalunta, zai dafa ma raunana. Amma tabbas ga dukkan alamu, alamomi na nuna cewa nan da wata 3 babu ɗigon mai ɗaya da zai fito a yammacin Asiya, kuma Iran za ta fita cikin faɗan nan tana mai nasara, tana mai ƙarfi ga dukkan alamu. Kuma daga bayan wannan faɗan da za a hana yiwuwar Greater Israel, to faɗan da zai biyo bayan shi da izinin Allah na ƙoƙarin gamawa da Isra'ila ne. Allah ya tabbatar da mu, Allah ya muna muwafaka. Kullu amin wa antum bi alfi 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 khairin. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.